Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa domin tattauna da 'yan siyasa, inda mukan gayyato masana daban-daban, masana da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Hassan Funtuwa, Honorable Muktari Hassan Funtuwa, Honorable Murtala Hassan Funtuwa, wanda a cikin shirin ba bako ba ne. A cikin shirin za ku ji mu ɗauke da wasu tattaunawa muhimman batutuwa da suka shafi wato tsaro, tattalin arziki, harkan ilimi da kuma ci gaban tattalin arziki da dai sauransu. Inda yau ma kamar kullum, ku gyara zaman akwatunan talabijin ɗinku, za mu je mu numfasa, alabashi da zaman dawo shirin sai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ɗauke da wani rahoto a cikin tattaunawa namu nan ba da jimawa ba. Inda kamar yadda na bayyana muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Honorable Murtala Hassan Muhammad Funtuwa, wadda yake matashin ɗan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Na to, alhamdulillahi. Mun ga batutuwa da dama da za mu iya tattauna da su. Za mu duba mu ga harkan ilimi da kuma harkan wato tattalin arziki da kuma matasa. Waɗannan batutuwa guda uku duk idan ka ɗauke su, ƙasa wadda ta kai sunanta, ta kira kanta sunanta ƙasa, tana ginuwa ne akan waɗannan abubuwa guda uku. A gefe guda, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 kan karagar mulki. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2025 ɗin ne ya cika shekara 2 cur akan karagar mulki. Zuwa yanzu, bari mu fara da ɗaukan harkar ilimi da yanda misali ya bawa harkar ilimi fifiko da kuma ci gaban da aka samu a harkar ilimi, da kuma a gwamnatocin da suka gabata ƙungiyoyin malamai na jami'o'i sun ta tafiya yajin aiki da dai makamantansu. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo a shirin zai ɗora. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu. Kamar da na shaida muku, yakan ba wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu. Kamar da kuka sani, a yau shirya kare bakoncin Honorable Umar, wato Honorable Murtala Hassan Muhammad Funtuwa, matashin dan siyasa kuma masana kan tattalin arziki, mai shaida fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, ina gajiya ya?
Alhamdulillah, kamar yadda na shaida maka tun farko, shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 a kan karagar mulki. Bari mu ɗauki harkar ilimi da irin tagomashin da aka samu da irin alƙawuran da aka yi wa ƙungiyoyin, wato malaman jami'o'i, ASUU kenan, a waccar gwamnatin, shi kuma shugaban ƙasa, shin a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Mu ɗauki harkar ilimin gundarinsa, kai mana bayani dalla-dalla, yaya ka kalli harkar ilimi a Najeriya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai komai mai kowa, wanda yake ya ba mu ikon rayuwa da numfashi da gudanar da rayuwar da kuma ita kanta gwamnatin ta samu damar gudanar da mulkinta cikin nasara. So yan uwa masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addini, irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa.
Dangane da tambayan da
Dangane da tambayar da ka jefa mani, tambayar tana son a ba da lokaci wurin tattaunawa, musamman akan batun ilimi. Banda tattaunawa da za mu yi akan achievement na mai girma shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, za mu ƙara fasa da tattaunawa da ƙara ba da shawarwari game da yadda al'amuran za su tafi daidai da za a ci gaba da ake wanda ake gudanarwa a Ministry of Education. Duk da cewa, saboda me? Saboda mun san shugaban ƙasa namu mutum ne mai ilimi kuma wanda yake da aƙida Da kishi na ilimi, kuma wanda a tarihi mu dai yana daga shi ne mutumin da muke kallo a matsayin wanda zai zama solution akan matsaloli na youth a ƙasar nan.
da kishi. Me yasa ka faɗi haka?
Yawa, na farko, a tun gwamnatin da ta shuɗe ta baya, duk da cewa gwamnatin mu ce ta APC, amma gwamnatin, tsakani da Allah, da ta shuɗe ta baya ta ɓata mana suna fiye da yadda ake tunani.
Ta yaya?
Ta yaya ta ɓata mana suna? Saboda abubuwan da ta yi, duk da ba daidai ba, zaka ji su, zaka ji wasu abubuwa da za mu bayyana maka. To ana ƙoƙari a cikin ikon Allah, wannan tun daga yanzu ma an fara samun gyara, har ya zuwa in Allah da idan Allah ya kawo Asiwaju 2027, to za a ga abin da ma ba a tunani da ikon Allah.
Waɗannan gyara da kake bayani su wanne ne gyararrakin da ake?
Gyararrakin da aka yi, na farko, ka san dai tun lokacin wacce gwamnatin da ta shuɗe, gaba ɗaya magana strike, ba aikin da aka yi sai strike, especially university, ASUU. Har aka samu takaddama ma wanda wacce gwamnatin ta so ta rushe ASUU din ma kanta, ta rushe ta gaba ɗaya, saboda an yi frustrating nasu, an ba su matsala in such a way that an so a rushe ta ma gaba ɗaya. Sun tafi strike, idan ka lissafa sun tafi strike, in ka hada strike din ya kai na tsawon shekara 3 ko ya ma haka, in ka hada strike din wuri ɗaya na wannan yajin aiki da suka tafi.
Hakan kuma ya gurgunta harkar ilimi?
Eh, watakan abin da ya sa lecturers suka samu kyakkyawan zato game da Mr. President Bola Ahmad Tinubu.
Su na yanzu ko na baya? Kana maganan ƙungiyar malaman Malaman jami'o'in kansu.
Ƙungiyar malaman. Da malaman ma gaba ɗaya sun samu hope.
Sun samu ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa daga wurin Mr. President sakamakon tayin da ya ma gwamnati a lokacin Buhari. Ya ce idan gwamnati ba ta da kuɗi, duk da cewa gwamnatin ta APC ce, amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, Bola Ahmad Tinubu ya kama ya samu federal government, ya yi magana cewa idan babu kuɗin da za a biya ma'aikatan universities, su ne lecturers, saboda sanin muhimmancin ilimi na Mr. President, ya ce idan babu wannan kuɗin, zai ara ma gwamnati 100 billion a sallame su.
Don su dawo su ci gaba saboda kishin al'umma, saboda kishin mutane.
Tun a wancan lokaci Kafin ya zama shugaban kasa.
Eh. Wallahi Sosai ma kuwa, wallahi kuwa. Ka je ka bincika history ka gani. To shi yasa suka zama fully optimistic, su lecturers suka zama fully optimistic akan Mr. President na cewa zuwan shi alkhairi ne ga al'umma. Kuma idan mutane suka tsaya suka diba, watakan shi dan adam ne ajiz, dan adam ajizi ne, don haka dan adam ajizi ne, don haka za a iya samun wasu lapses, amma idan ya gani yana sa ido, kuma yana da wa'inda yake sawa su sa mai ido, kuma a zo a yi gyara akan matsalolin da aka hanga. Kamar yanzu lokacin da ya gwamna a Lagos, aikin da ya ringa yi na yaya wani matsaloli ake, yana da mutanen da yake tutturawa underground, ba wai ba mutum aiki ba kadai ya zira mai ido ya rabu da shi, yana tuttura mutane su je su yi bincike su kawo mishi rahoto na sirri wanda zai gane cewa ta ya za a yi ya tsawata a inda ake samun matsala. Kamar yadda ya magana, ya ce zai ba da wannan 100 billion a je a biya salary na ma'aikata saboda tausaya musu da yake, kuma ya san darajar ilimi. To haka da ya zo ya diba ya ga yaya za a yi su matasa, student, duk mutumin da yake da ƙwaƙwalwa da zai iya karatu ya zo ya samu bashi, ya je ya ɗauko ya kawo wannan damar da ya buɗe mutane ƙofa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan baka manta ba, tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun gwamnati irin wadda ta shuɗe ba, wadda minista na wannan na Labour, Chris Ngige.
Kwadago.
Na kwadago, minista na kwadago. Chris wannan Chris Ngige.
Ngige.
Ngige yake ko Chris Ngige sunan shi ko?
Chris Ngige.
Chris Ngige. Gaba ɗaya ba a taɓa samun mutumin da ya ci mutuncin ilimi, da ya ci mutuncin ilimi ba irin Chris Ngige.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda me? Ya wulaƙanta cewa ya ma waɗanda suke aka ce mutanenmu, malamanmu suna tafiya su bar ƙasai, wasu likitocinmu suna barin ƙasai, ya ce su yi ta tafiya saboda bai san darajar ilimin ba. Shi ya ringa frustrating nasu, ya ringa frustrating ASUU ɗin, ya ringa wulaƙanta malamai, wanda irinsu ne ake ma president ta yi wai ya zo ya running gwamnati da su saboda su lalata mai administration yaki. Shi yasa idan kuka ga mutanen da suke gangin suke so su suke fito da wasu maganganu da za su ci mutuncin president, suna yi ne saboda ya ƙi yadda mutanen da ba na kirki ba su shigo cikin gwamnatin shi su lalata mai gwamnati. Yanzu wannan mutumin Chris Ngige bai kamata a ce ya riƙe wani matsayi a Najeriya ba gaba ɗaya, saboda bai kamata ya ma a bincike shi a gane me ma ya ma jama'a. Saboda me? Saboda wacce gwamnatin in ba sabotaging nata yi ba, to mugunta ya yi mata. Ba don komai ba, saboda idan kai Kirista ne ko kai Musulmi ne, dole ka yi believing da aya ta Qur'ani da Allah ya ce iqra, ka yi karatu. Shi kuma Bible cewa yayi in the beginning, in the beginning, in the beginning was the word.
Na'am na'am
Duka magana ɗaya yake. Idan kai Kirista ne, dole ka yadda da wannan statement ɗin da Bible yayi, ya ce in the beginning was the word. Idan kai Musulmi ne, ka yadda da cewa iqra'a, Allah cewa ya kuyi karatu. Don haka duka kusan ma'ana ɗaya ce. To tun da ma'ana ɗaya ce, is a divine theory za mu kira shi, is a divine theory. Ƙur'ani ne abinda littafin Ubangiji ne, da wannan da wannan duka littattafan na Allah ne. So ya kamata mutane su gane cewa da za a yi amfani da irin wannan damammakin a zo ana gaya muku cewa a zo ana ɓatan muku da hankali, sakamakon mutane ba a ba su dama ba na yadda za su zo su shigo cikin tsari, su ɓata tsarin, su cutar da jama'a, su ci gaba da ɗora ƙasa kan turba ta wadda mutane za su shiga cikin wahala. Ka gane ko? Saboda me? Da Asiwaju ya zo, duk ƙoƙarin da yake yi ya ga cewa ya kawo canji, ya kawo gyara, ya tabbatar da cewa reforms ya tabbata. So a nan magana da nake so in ƙara kawowa shine magana tunda we believe in what we discuss now, especially about wannan in the beginning ɗin nan was the word da kuma ikira'a. Kaga kowa ya yi imani da cewa knowledge is ahead of everything.
Karatu.
Knowledge is ahead of everything. Kuma knowledge shine control na society through the mechanism of power. Kuma everywhere there is knowledge, power reside in that place. That is why power ta duniya ta concentrating a United States of America da Israel. Saboda me? Banu Isra'ila, saboda ilimin da Allah ya basu, suke juya super powers, suke juya al'amuran na duniya. Ga Netanyahu nan yana ta abubuwa, amma saboda wannan knowledge power din nasu, babu yadda za a yi da shi. To mu ma kanmu, abin da muke kira, kamar yadda muka san Mr. President yana iya bakin ƙoƙarin shi, muna ba da shawarai, saboda lokacin da ya zo, former minister da yake na education, akwai report da ya hada akan universities.
Shi Adamu Adamu?
Ba Adamu Adamu ba.
Kafin Adamu Adamu?
Na Asiwaju.
Na, okay, na Asiwaju ne yanzu.
Yes. I forget his name to mention. So ya fara ƙoƙari wurin making report da za a kai ma president Akan reforms da za a samu na education, na knowledge.
Akan me? Honorable, ka yi magana da yawa gaske akan abin da shafi ɓangaren ilimi. Idan har shi shugaban kasa yana da kudiri, yana da burin, watakila har ya ba da tayi mai ita tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta naira biliyan 100 domin warware matsalar da take tsakanin gwamnati a wancan lokaci din da ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, domin ganin cewar kar ilimi ya durkushe. Izo yanzu a shekara 2 nan na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, me aka yi ɓangaren
Duk kusan kuɗaɗen su ya biya su ASUU.
Ba sa bin bashi?
Kuɗaɗen su, koda suna bin bashi kaɗan ne, amma duka ya yi pumping kuɗi, ya yi sorting out na wannan azabar da wacce gwamnatin ta gana musu.
Kamar kashi nawa zuwa a cikin nawa?
Ba zan I can't precise it, but amma ya yi ƙoƙari. Yanzu haka akwai kuɗin da aka ware 50 billion da ya ce a je a yi sorting out, ya yi approving, ya ba da, kuma ban sani ba ko an basu ko ana kan basu wannan kuɗaɗen nasu. Gaba ɗayan su kai magana da su, idan zaka neme su zaka ji wani irin canji suka gani, wani irin yanayi suka tsinci kansu akan ƙoƙarin da president ya yi wurin sorting out na problem nasu. So abin da ya dakatar da wannan abin, wannan ministan da aka yi either reshuffling ko kuma kila an canza shi na education, Wanda already ya riga ya hada report ya tura, amma daga lokacin da ya bar inda yake, ba a samu an gabatar da report ɗin da muke tunanin ya gabatar da zai ba Mr.
Reshuffling. Aiwatar da wannan.
President ba. Ko ya yi, kila abin bai je mu president ba, amma yana kai ko kuma yana kan process. Amma ni am optimistic ya je yana within shi Mr. President ya samu ya sorting out. Shi yasa ma ya ba su approval na 50 billion da za a je a sassallame su na haƙoƙinsu na arrears.
A kana nufin cewar ƙungiyar malaman jami'o'i da harkar ilimi ta fi samun tagomashi a shekara 2 Asiwaju Bola Ahmed Tinubu idan aka kwatanta da shekaru 8 na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Kwarai da gaske. Da ba ta da wannan kyakkyawan tunani Kyakkyawan tunani ga Mr.
Niyya.
President, da tuni sun tafi strike. Daga hawan Mr. President zuwa yanzu shekara 2, to ko so ɗaya ba universities ba inda ba wadda ta je strike. Gaba ɗayansu suna functioning tun da Asiwaju ya hau ya zama shugaban ƙasa har ya zuwa yanzu.
To Amma wani tanadi aka yi wa su malaman makaranta ta wajen inganta misali harkan albashinsu ta hanyar abubuwa, domin ka sa abin da ya haɗa wannan ita wancar gwamnati din da ita ƙungiyar malaman jami'o'i dangane da batun maganar kuɗi na IPPIS ɗin nan yana ɗaya daga cikin abin da ya haɗa su faɗa, ya haɗa su rigima. Ta ina wannan gwamnati ta warware wannan?
So Mr. President, saboda sanin cewa ga matsalar su, ya zare su, ya cire su daga IPPIS ɗin. Ya yanzu direct suke tafiya da salary ɗinsu su. Amma ka san idan ya zare su ɗin, ba za a rasa wanda za su ringa bita da kulli ba, wanda amma idan Mr. President ya gani, zai hukunta waɗanda suke bita da kullun, zai hukunta su, saboda ba mutum ne jajirtacce, mun san zai hukunta su. Bita da kullun da zan ce, salary ɗin da aka cire su daga IPPIS ɗin sukan dan samu delay, amma na san wannan idan Mr. President ya ji, insha Allah ta'ala zai tsawata kuma ya magana yadda salary ɗinsu zai ringa isan musu a lokacin da ya kamata su samu su receiving abin da yake nasu.
Kenan yanzu mai shugaban kasa bai san me yake faruwa ba?
Ya sani. Akwai abin da kafin a ɗauki report a je a kai mai, to shine zaka ji mun ɗan yi tsokaci, muna so, saboda me? Saboda duk abin da muke muna ƙoƙarin a yi daidai ne, kuma shi ma president ɗin ƙoƙari yake a ci gaba da yin daidai.
Shi sa nake gaya
A farkon ita wannan gwamnati din ta kawo batun maganin ba da lamuni masu ɗalibai matasa domin cin gajiyar karatu, saboda wasu suna da bukatan za su je su aji biyu, ba su da kuɗin yin registration, wasu suna da wani, sai aka kuka bullo da wani batu na bawa su ɗalibai rance. Ina aka kwana a wannan?
Wannan Mr. President ya riga ya gama aikin shi, ya yi approving, ya yi komai, an samu approval daga National Assembly da komai. Kuma wannan abin ana kai, duk wani wanda yake bukata in ya je ba za a hana shi wannan abin da Mr. President ya yi approving ba.
Na san a jami'a ka lura da irin matsaloli na cikin makaranta da kuma irin wahalan da su malamai suke sha, a Turanci ana kiransu lecturori. Idan ka duba zuwa yanzu, wasu irin abubuwa ake bukata domin ganin cewar an gyara harkar ilimi a ƙasar nan?
So alhamdulillahi, Mr. President yana da kuduri mai kyau, kuma mu mun san zai bar legacy mai kyau. Kuma abin da muke roƙo, mutane su ci gaba da mai addu'a, kuma bayan addu'o'in da za su yi mishi, su ba da gudunmuwa. Ba wai shi kaɗai ba ne ba, idan ya policy, ya kawo kuɗi ya saki, ya kuma mai da hankali ta wannan bangaren, to su ma mutane su ba shi gudunmuwa wurin tafiyar da ƙasai, saboda dole ba shi kadai zai zo ya ma mutane komai da komai ba, amma shi shine jagora wurin tafiyar da komai daidai.
A sau da dama idan aka yi batun maganar ilimi a nan Najeriya, sau da dama akan manta da albasa wajen tuya, musamman ganin cewar daga primary school, matakin primary school zuwa secondary school, wanda a kwanakin bayan nan ma mun ga yadda ita kungiyar malaman primary na nan birnin tarayya Abuja suka ɗauki tsawon lokaci suna yajin aiki don rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Kana ganin akwai buƙatar a faro gyaran da ƙasa tun daga matakin primary school zuwa jami'a?
To alhamdulillah, wannan tambaya da kai, ina son ka bani lokaci zan yi maganganu akan reforms in education. Kamar yadda na faɗi maka cewa knowledge is the control of the society through the mechanism of power, and everywhere there is knowledge, power reside in that place. According to the report of the United Nations da suka yi magana, suka ce no any nation can attain a potential to development without investing at least not less than 45% of its total budget solely on education.
An yi haka a Najeriya?
So wannan maganar da nake gaya maka,
Su Amurka suka fidda wannan rahoto?
United Nation. Wannan maganar da nake faɗi maka, idan aka sa haƙuri, ana za a je wurin Mr.
Majalisar Ɗinkin Duniya.
President yana kai, saboda yana working akan irin wa'annan abubuwan da zai zo ya reviving knowledge industry.
Na'am, to kana ganin dai harkar ilimi a zuwa yanzu, misali a wasu wurare, a wasu ƙasashe, na san cewar akwai jami'o'in da ake karatu kyauta, ba makarantun gwamnati nake nufi. Akwai in ka ga ka biya kuɗin jami'a a wata ƙasa, to ka biya jami'a ne mai zaman kanta, amma dai na gwamnati akwai alamun yin haka, wanda ake ganin cewa ita wannan gwamnati tana ƙoƙarin tsuke aljihun gwamnati, ta takura wa 'yan ƙasa dangane da haraji.
Yanzu abin da yake faruwa, muna ƙoƙari mu ga mun ba shugaban ƙasa shawara, kuma mun kai ta inda za a gudanar. Kuma akan hakan shi Mr. President yana da wannan ƙudurin, saboda mun sani da abin da aka ɗauka aka kawo zai yi. Don haka su youth su kwantar da hankalinsu, kuma su ba mu gudunmuwa a 2027 da ikon Allah. Idan mai girma shugaban kasa ya dawo daga, insha Allah ta'ala, daga 2027 ɗin nan, kafin ya ƙarashe mulkin shi, da ikon Allah zai kawo reform mai ƙarfi. Duk da yana kai kuma yana kan working akan educational reform, shi ma ana working. Na faɗi maka tun da ya zo reform yake gudanarwa akan kowane irin tsari na ƙasai.
Yana sabunta dukkan tsare-tsare.
Yawa, to wata kan mu wannan tsarin da muke so ya zo mana da shi, da kuma wanda yake muke sa ran shi Mr. President, muka san cewa yana da wannan ƙudurin, za a zo in the budget ɗin kan shi na ƙasai. In Allah ya so ya yarda, za a samu large large portion or percentage ya tafi solely on education. Saboda me? Kamar magana da kai a baya na tambayar da kai, kaga universities suna buƙatar infrastructure wacce tun daga baya, tun daga 1999 abin da ba a yi ba, tun daga 1999 to date abin da ba a yi ma universities ba. I am fully optimistic mai girma Asiwaju zai wannan abin, especially on education.
Za a yi infrastructure, za a gyara universities din, za a yi providing musu equipment da ba su da shi wanda za su yi reviving industry nasu. Shi muke kira knowledge industry. So idan suka wannan wurin, tunda university kanta ita ma masana'anta ce, saboda ita take producing kowane irin tsari a duniya. University ita take producing technology, saboda a America za ga university ƙwaya ɗaya za ta iya donating donation na $25 billion, university ƙwaya ɗaya. To idan mai girman Asiwaju ya zo invest ne na education, cikin ikon Allah, kamar yadda muke sa rai zai yi, kuma mutum ne mai jin shawara, in Allah da za a zo mana da wa'innan tsare-tsaren. Don haka in Allah da youth sai dai su dara da kuma na bayan mu, saboda me? Za a gyara shi right from primary, secondary and tertiary institution ɗinmu. Za a kawo wannan tsare-tsaren wanda za a zo a gyara musu tsare-tsaren su na yadda za su gudanar da activities nasu. Kamar misali, yana daga cikin koke-koke na su professors na cewa salary ɗinsu baya isassu, ka gane ko? Kuma suna daga cikin waɗanda suka yi producing duk wani regime na power, duk wani regime na control, duk wani regime na su wa'annan, kamar misali parastatal agencies, ministries, they are part and parcel na shi na university
Da suka producing.
knowledge production, yes. So tunda they are part of the universities, a ciki aka yi producing nasu, ya kamata a ce su ma ma'aikatan, idan Mr. President ya bada, tunda Mr. President da abin da aka yi mishi ya diba ya ga zai taimaki matasa kuma zai taimaki kasai, yana sa hannu, bai delaying, especially akan agric da security. Mr. President bai wasa akan agric da security da education, baya wasa da health, baya wasa da wayannan abubuwa. Duk abin da aka yi mai, in dai abu ne da zai kawo reform, to Mr. President yana welcoming nashi, kuma nan take zai bada approval. Kuma mu ba mu yi kasa a gwiwa ba, in Allah da zamu ci gaba da pushing, da ikon Allah za ku ga abubuwa wa'inda ba ku zato wannan gwamnatin ta taho da su, especially na educational reform, wanda matasa idan aka samu wannan reform din, za ku ga kan shi wa'innan matsalolin da ake samu na banditry. Saboda idan aka zo su kamar na ƙasa-ƙasa da suke can, za a yi musu abin da muke fata, idan Allah ya sa ya dawo daga cikin budget din, za a zo za a yi musu irin makarantu ƙauyukan nan, a raya ƙauyuka, a zo tun daga shi ma ya fara alo ya fara ya ba da local government autonomy. Wannan it is part of da zai restoring security, wanda abin da ba a yi shi ba a baya, gashi ya rufe idan shi sai da ya yi mana wannan abin, sai da ya je ya signing wannan autonomy na local government. So idan aka zo aka yi reviving wa'annan ƙananan makarantun na primary, aka gyara wannan, aka gyara na secondary, aka zo universities, aka zo aka yi promoting wannan gaba ɗaya sectors na da suke conducting research and production na knowledge. So da an gyara wa'annan abubuwan, Allah da za ka ga yadda zaman banza zai ragu. Za ga za a iya zuwa nan a ɗebi mutane kamar yadda ake zuwa ana ɗebo mutane daga wata ƙasa akan knowledge, a ɗauki a zuwa ɗebo su a ce ku zo ku koya mutane karatu. Duk da muna da irin wa'annan mutanen, kwashe su ake yi, amma in Allah da za mu zo da tsare-tsare wa'inda malamanmu da suka bar ƙasan nan suka tafi wasu wurare a shekarun baya da wa'annan gwamnatocin na baya, in Allah yadda, by all indication, ƙoƙarin da Mr. President yake, duk za su dawo gida su zo mu ci gaba da ayyuka na ya za a yi a raya kasai, na ya za a yi a inganta ilimin da kuma education. Kamar malamanmu, muna da malamai sama da 35,000 da suka tafi, ba malamai ba, kai likitoci.
Ƙasashen ƙetare.
Likitoci sama da 35,000 da muke kira brain drain da suka tafi, wasu na America, wasu na UK, wasu na ƙasashe daban-daban. Za ka iya zuwa manyan asibitoci ka ga likitocin da ake ji da su a duniya na 'yan Najeriya ne.
a duniya kenan. 'Yan Ne.
'Yan Najeriya ne. Yanzu a Kano na orthopedic, director na orthopedic ɗan garinmu ne, ɗan Funtuwa ne. Yana da ana zuwa a ɗauke shi ya tafi ƙasashen waje ya je ya yi aiki na kashi ya dawo. So kaga duk ire-iren wa'annan mutane, duk ire-iren wannan matsalolin da aka samu, wanda wa'incan gwamnatin na baya da suka shuɗe suka yi biris, suka kasa taɓuka komai akan kawo reform a wannan, to su yi haƙuri, mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko hanya Na wurin saita wa'annan al'amuran wanda za su zo su kawo mutane, su ba mutane solution akan matsaloli, wanda za su kawo mutane, wanda za su zama mutane mafita, kuma mutane a inganta rayuwar mutane.
A Honorable, ka yi batun maganan, bari mu kalli wasu a hoɓɓasa da shi shugaban ƙasa da wasu ƙudurori da yake zuwa. Sau da dama ana zargin cewa idan shugaban ƙasa ya kawo wasu ƙudurori ko kuma manufofi masu kyau, sai akan samu wasu wanda suke wa abun zagon ƙasa, sai su hana cimma abun. Kamar daga farko ka ɗan ɗauko batun magana, amma dai baka kawo shi kan daidai wannan gaba ba. Ya kake kallo abun? Da gaske ne cewa akwai masu hana ruwa gudu?
Akwai su. Yanzu waɗannan mutanen da suka fito suke magana cewa za su zo su yi coalition, su zo su haɗa wani
Haɗaka.
party, su yi haɗaka. Suna ta yin wannan activities ɗin ne saboda su ɗauki hankalin gwamnati, su hana gwamnatin ta ci gaba da yin aikin da ya kamata wanda ake a kai. Suke so su yi diverting attention na mutane. Ba wai suna yi ba ne ba saboda suna jin tausayin talaka, in sun hau za su kawo wani gyara, ba saboda haka ba ne ba. Kuma ni ka rubuta ka ajiye, dan dai ba mu fatar su karɓi kasai, amma in sun karɓe tan, ba wai za su zo su tausaya ma talaka ba ne ba.
Za masa za su yi?
To ina ruwansu da wani talaka? Ai za su karɓi ƙasar ne su lalata ta, su ce Asiwaju ya lalata ta. To, a tun da ake hawa haka ake, haka abubuwan ke faruwa.
Kamar yadda kowa kuma
Kamar yanzu misali, bari faɗi maka wani abu ka ji. Lokacin da Buhari ya zo, cewa ya ga matsalolin Jonathan. Shi da ya hau, sai Jonathan ya zo, sai abin da Jonathan din ya yafi nashi. Wannan ne da ya zo yake gyara matsalolin da Buhari da aka assasa a gwamnatin baya.
To akwai matsaloli kenan a wancan.
Ba ƙanana ba kuwa. Wacce gwamnatin an riga an yi abin da aka ga dama, saboda talaka shi ya yadda. Saboda me? Idan an tashi yaudarar su, sai dai a ce musu Buhari bai sata. Buhari ba zai taɓa kuban kowa ba, bai taɓa sata ba, bai iya sata kuɗin kowa. Amma akwai mutane da suke liƙe jikin shi waɗanda suka yi ɓanna fiye da yadda kake tunani, waɗanda suke waɗannan mutanen tsakaninmu da su sai dai mu haɗa a kiyama su biya ɓannar da suka yi.
A
Amma sun riga sun gama zaluntar mutane.
Honorable.
Amma mutane ku ba ku sani bane ba. Idan an zo sai a yi deceiving ɗinku, a ringa faɗi muku kamar yadda Sule Lamido ke magana. Za ku ga idan Sule Lamido na magana, mai girma kuma gwamna na Bauchi, na Jigawa, za ka ga abin da yake emphasizing akan amfani da aka yi da Buhari aka yaudari mutane.
Jigawa.
Amma wannan gwamnatin ba za ka ji yana magana ba akan mai girma shugaban kasa. Saboda me? Saboda shi mutum ne mai ilimi, kuma ya san mai girma shugaban kasa yana magana, yana aiki ne yadda ya kamata, kuma babu hanyar da zaka bi ka soke shi sai dai kin Allah da kuma kawo wasu maganganun banza. Saboda duk abin da ake yayi, su fito mana su soke shi idan suna da wannan hujjojin. Ai zaka suka ne da hujja. Duk abin da nake faɗi muku da hujja nake faɗin shi, kuma ina faɗi muku abubuwa ne waɗanda sun faru, ba wai ba su faru ba. Saboda me? Saboda a baya idan an tashi, ya kamata a ce minista na education na baya, na lokacin Adamu Adamu, da ɗayan minista Nwajiuba, shin su ba su da ilimi ne koko me ya faru da ba su je sun kawo reform ba in education din? Amma kuma a haka abubuwan aka ta samun taɓarɓarewa da wannan Chris Ngige din da suka ringa muzanta ma lecturers wanda ya kamata a rungume su, a tareraye su, a taimake su, amma aka ringa musguna musu. To su shin idan ba wai akwai mutane da suke jikin former president ba waɗanda suka haddasa ma ƙasar bala'i, waɗanda yanzu suke bibiyar wannan gwamnatin, suke so su kirfi, suke so su mata zagon ƙasa? Idan ba haka ba, ai haka suke, abinda suke so su yi kenan, saboda sun ga alamun mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko hanyar da zai warware matsalolin da suka dasa. Shi yasa suka rungumo makamansu, suke zuwa suna diverting mutane attention ɗin mutane, suna gaya mutane maganganun banza wanda da can su suka assasa wa'annan bala'o'in da wanda muka tsinci kanmu a cikin shi, wanda yanzu mai girma shugaban kasa yake gyara wa'annan matsalolin da aka zo yake kawo reforms na su abubuwa. To shine suke so su diverting attention nashi, su ci gaba. To dan haka mu abin da muke so, su bar shugaban kasa ya yi aikin shi, su bar wannan gwamnati ta yi aikin ta, ta ci gaba. Idan ta shekara 8, cikin ikon Allah, a ga result, za ku ga cewa APC yanzu take APC. A da APC kawai an yaudar mutane ne. Idan aka gama wannan administration din, za ku ga akwai bambanci tsakanin da da yanzu. Kada ku yi ma wannan gwamnati Zato irin abin da kuka gani a baya. Kuma ku daina judging wannan gwamnatin da abin da wacce gwamnatin ta aikata a baya. Mu ba za mu yadda a aikata mana irin wayannan abubuwan ba a wannan gwamnatin. Kuma muna sa ido, kuma ba a isa a zo a yi mana wannan wulakancin ba da iskancin ba wanda ya isa. Don haka shi yasa muke taka mu kowa burki. Duk mutumin da muka ga cewa ba matasa ba ne muke gaban shi, so suke yi su gangin saboda they are frustrated, so suke yi su karɓi ƙasar da tsiya. In sun karɓe ta, su gana mutane azaba, su ce wacce wannan mu ne muka gana mata azaba, wannan mai girma Asiwaju shine yayi wannan abin. Don haka muna fatan yadda muke da kyawawan manufofi akan jin daɗin rayuwar matasa da kuma future, kamar yadda president ke magana, cikin ikon Allah za ku gani kuma za ku ga sakamako, kuma akan haka muke.
A honorable, barin dan mai da kai baya. Ka yi batun maganan haɗaka wanda ake ganin cewar wasu suna yaba ita wannan gwamnati. Kar ka manta, a wannan Asabar ɗin da ya gabata ne aka yi, wato suka haɗu suka yi bikin wato taya murna ma shi Rotimi Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon minista a tsohuwar gwamnatin kuta Muhammadu Buhari, na cewar a lokacin sun yi maganganu da sun ce cire tallafin man fetur ya jefa 'yan Najeriya cikin ƙangin talauci, kuma suna ta kalubalanta ita wannan gwamnati din dangane da abubuwan da suke ta yi da wasu matsalolin. A ma'ana dai gwamnatin kawai ta kasa. Sun ce ba ku da wani abin da za ku iya cewa wanda kuka yi na shekara 2. Ba ka ganin cewar sun kalubalance ku?
Alhamdulillahi, gwamnati bata kasa ba. Wannan cire subsidy, idan dama za a yi gyara, dole a ji jiki, amma talakawa abin da muke kira su yi haƙuri da kuma al'umman Najeriya.
Ba ka ganin irin aka gaya musu, honorable?
Mun san cewa suna jin raɗaɗi, kuma Mr. President kanshi ya faɗi cewa yana jin raɗaɗin da suke ji. Ba wai bai tausaya ma talakawan ba ne ba, yana tausaya ma al'ummar ƙasai.
Honorable, ba ka ganin haka aka ringa a tsohuwar gwamnati, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ringa cewa ai haƙuri, yana cewa yana shaida mana, yana jaddada mana, I assure you, ya ringa maimaita waɗannan? Ba ka ganin cewa za a iya ango?
Ka je ka bincika budget a 2002, ka je ka bincika budget na 2023 ka gani akwai fuel subsidy akan budget ɗin da aka yi na 2023 ko babu. Zaka ga babu, ba fuel subsidy a budget. Kuma budget ai ba shi ya yi shi ba, su suka yi budget ɗin, sun ba shi ne a matsayin babu fuel subsidy. Mu kuma da muka zo a gwamnatin da aka yi announcing, sai wa'innan mutanen da suke a cikin waccan gwamnatin sai suka zo dama saboda me? Saboda su ne mana zagon ƙasa, su ne mai zagon ƙasa. Sai suka fito da makamansu, suka ringa frustrating, suka ringa turawa ana sai musu dalai da ƙarfin su ya ƙare. Yanzu ba ku ga dalar ta yi stabilizing ba? Saboda me? Saboda they are fully exhausted, su wa'innan mutanen.
Amma ana kwatanta tsohuwar gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari cewar ya tafi ya bar wato litan mai dudu dudu bai wuce a wato bai kai 300 ba, sannan kuma dalar Amurka ba ta wuce 400 ba. Amma a yau ana maganan litar man fetur ta kai 940, dalar Amurka ta kai 1516. Ina gizo ke saka?
To alhamdulillah, a lokacin da Jonathan ya bar mulki, dala tana between 100 180 to 190.
Bata ma kai 100.
Between 180 to 190. So saboda corruption da yake a CBN da kuma waɗanda suka ɗaure ma Emefiele gindi da suke jikin shi former da suke a wacce presidency din, wa'innan corrupt mutanen, miyagun mutanen da yanzu suke yakan wannan gwamnatin, su ake ɗauka, su kaɗai aka ware ake ba dala su je su saida ta. In suka saida dala A ba su ita a 180, su saida ta har 300, 400, ta dawo ta kai 500.
Shafa da mai kenan.
Idan baka manta ba, ta kai naira 500. Da a lokacin da Allah ya jarabci former President Buhari ya tafi asibiti, in baka manta ba, Osinbajo da suka bashi kasai, kafin Buhari ya warke ya taka birki akan wannan abin da aka ringa perpetrating na corruption din. Kana jin abin da nake faɗi?
Ina tare da kai.
A wannan tsarin shi Osinbajo ya taka musu burki. Daga nan dala sai da ta tsaya ta sticking akan 350, 360 maximum. A haka ta tsaya sai da ta kusa shekara da wani abu, kusan shekara 2. Lokacin da Buhari ya samu lafiya ya dawo, suka ƙwace ragamar daga hannun Osinbajo.
Daga lokacin aka dawo aka koma kan wancan tsarin. A lokacin aka ci gaba da gana wa mutane azaba, shine dalai tunda Buhari ya dawo, saboda abin da aka ci gaba da perpetrating, ka gane ko? Saboda abin da ake yi a CBN da aka zo aka ƙara komawa aka ci gaba da yin irin wannan abin. Magana da nake faɗi kowa ya santa. Sai dala ta koma naira 750, har 750. Wanda 750 ɗin da ta koma shine mai girma Asiwaju ya karɓi kasai. To da ya karɓe ta shi kuma akan haka, saboda reforms da aka zo da su na ya za a yi gyara, kuma dama gyara za ka ga zai zo da outcome. Wannan outcome ɗin idan aka yi haƙuri zai dawo zai huce mutane takaici. To bayan an yi haka, daga lokacin da ya karɓe ta, shi so biyu kaɗai ta ninka, 1600 take ko da 500 da wani abu dalai.
Da ɗari ɗari biyar da sha shida.
Shi ninka ta so ɗaya. Shi ninkawa ta so ɗaya dalai, daga 750 ta da 1600 ko da 500 da wani abu. To kaga ninka ta so ɗaya. Shi kuma a 700 ya karɓe ta, a 180 da wani abu ko da 90 ya karɓe ta, nawa ta dawo? 1000, abinda ta dawo naira 700 da wani abu. Kaga ta ninka so uku. So duk abin da za ku yi, idan za ku yi analysis, ku ringa yin objective analysis, ku ringa gane cewa wa'annan abu, idan za ku ringa yi ma kanku adalci, ku daina zama blind ko ku daina manta da abubuwan da suka faru a baya. To tunda wannan gwamnati ta zo, abin da ya ninka so biyu, kuma ana kan gyara, idan aka gama gyaran, dalar za ta iya ta yi ƙasa, ta yi crashing zuwa gaba in Allah da dan ba mu fatar ta ƙara sama. Kuma a hakan mu gode ma Allah. Saboda me? Saboda irin wa'innan matsalolin akan haka suka tsaya. Saboda ai yanzu shi da ya zo, mai girma President Asiwaju ya ce babu wasu shafaffu da mai, ba wasu yan uwan shi da ya keɓe, ba wasu wanda suke jikin shi, crony, acto and endo parasite da suke a jikin shi, da ya yadda a ringa ɗiba kuɗin mutane dala ana ba su suna sai da a kasuwa, ba su yi aikin komai ba, su sa kuɗi a aljihunsu, wai su ne cabal. Babu su a wannan gwamnatin. Mai girma Asiwaju bai yadda da wannan ba. To wannan mutumin me ya cancanci a yi mai? A gode mai kuma a yi mai addu'a. To kuna so ku dawo mana da irin wa'incan mutanen ne su dawo su yi hijacking, a ci gaba da perpetrating irin wancan matsalar da aka yi a baya?
A wannan haka yake. Honorable, mu kalli ɓangaren sha'anin matasa, wanda su ne kashin bayan al'umma da kowane abu da ake ganin cewa ana tutiya da matasa. Shin ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ba matasa fifiko?
Kwarai, ta ba mu matasa fifiko.
Ta ina?
Za ka ji, ka san dai matashi bai da kuɗin da zai je ya ba da a bashi appointment, ka sani. To ka diba ka gani, an yi injecting matasa a cikin wannan gwamnatin da yawa, na san su kuma na gani an yi injecting matasa. Matasan da ba a yi injecting ba, waɗanda suke a waccan gwamnatin, kuma bai zai yiwu ba ku je ku gama lalacewa a waccan gwamnatin, kuma mu ɗauko ku mu kawo ku nan ku ƙara lalata mana tsari. In ka ga wani ya yi criticizing ɗin mu, to irin wa'annan ne wanda aka haɗu da su aka yi sharholiya a baya, su ne a nan Asiwaju ya ce bai yadda ba. Amma a nan za ka ga an yi injecting matasa fiye da abin da aka yi a baya. Yanzu minista na youth, shekarar shi nawa? A lokacin wacce gwamnatin haka aka yi?
Matashi.
Yaro ne aka ɗauko, ka je ka yi interview da shi, ka ji nawa ya ba da aka bashi. Sannan kai duk matasan da aka injecting, na gaya maka matasa ba su da biliyan da za su ba da ko biliyan 2 da za a je a samu a ba da a inda ake ba da a ba su appointment, ba su da ita. To amma wannan gwamnatin gashi an rarraba appointment din. Shi yasa nike gaya maka cewa, kana ji? Shi yasa nike gaya maka cewa kuɗaɗen da aka ba
Na'am.
Shi yasa nake gaya maka, shi yasa nake faɗa maka cewa matasa da aka yi injecting a wannan gwamnatin, da aka yi injecting a wannan gwamnatin, ba su da kuɗin da za su ba da a ba su appointment, amma haka aka ɗebo su aka ba su appointment. To wannan ya kamata ka gane cewa babu corruption a agenda, kuma mai girma Asiwaju baya tolerating corruption a administration ɗin shi. Da haka ga matasan nan suna ta running, kuma suna ta kawo ci gaba a tsare-tsaren da ake ta yi, a kuma haka kuma duk ko ina an sassaka su. Kuma yanzu za ka gani, ka diba gani irin za ka ga akwai yara da suke wanda za ka ga wannan gwamnatin tana taimakon su, wanda suna zuwa su yi program su taimaki matasa waɗanda suke tare da su, da sauran program da ake ta yi. Yanzu kamar me, kamar abin da na faɗi maka last week da muka yi interview, minista na youth, akwai program yanzu da aka kawo keke napep, an sauƙi tirela 10 yanzu a Jabi.
Wannan tirelolin da aka sauke, ana kan kawo su, ba a gama kawo su ba, kuma za a ci gaba da kawo su masu aiki da CNG, kuma za a raba ma matasa wa'annan abubuwan wa'anda suke da rabo, Allah zai ba su. Sannan kamar magana da nake gaya maka, tanajin da Mr. President ya yi ma youth, gashi ya zo ya kawo reform a education na maganar loan da za a bada, kuma yana kokari akan gyara universities, tun daga shi yana ta ware kuɗaɗe yana babbadawa. Gashi na gaya maka ya ware, ya bada approval na 50 billion da za a je a warware matsalolinsu, saboda abun yana hana Mr. President bacci ma akan matsalolin da yake gani na ƙasan nan, especially in education. Da haka ana ɗaukan mataki a kai. Yanzu zaka ga ƙasar gaba ɗayanta tana under construction ne, saboda zaka ga ko'ina magana ake yi na titina da kuma infrastructure wurare daban-daban. To a shekara 2 kenan, to bari ya kai shekara hudun in ya karasa wannan aikin. Idan muka ɗauko 2027 zuwa 2030, 31, in Allah yadda a wannan za mu gabatar da wasu program manya-manya wanda za su taimaki matasa a ƙasar nan. Kuma ka rubuta ka aje, ka ce ni ne na faɗi maka, in Allah da za a ga abin da zai biyo mana baya.
Honorable, wasu hanyoyi za a bi domin ganin cewar an haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan?
Hanyoyin da za a bi, na farko yana daga cikin kamar magana da na gama yi maka ita yanzu, reviving knowledge industry. Duk mutumin da zaka ji, duk mutumin da zaka ga ya ki ba da gudunmuwa wurin reviving knowledge industry, knowledge factories, universities da sauransu, to yana da karancin tunani wannan mutumin, kuma bai da mashawarta masu kyau. Shi yasa na faɗi maka, mu shugaban ƙasa namu, Bola Ahmad Asiwaju, is completely and absolutely guided by reasoning. Saboda me? Saboda mu mun san cewa he's guided by knowledge. Wannan zama guided by knowledge din da yake yi, to shine nike fully optimistic na cewa shawarwarin da muka bada da kuma maganganun da muka yi na cewa ya kamata a zo ya zama budget ɗin ƙasar nan 40% to 45 or 50% ma ya tafi on education. Amma tun da mun fara wa'innan maganganun, ku bari za ku gani in Allah yadda daga yanzu zuwa lokacin da president zai dawo 2027, zai zo zai yi ma youth irin wa'innan, ni albishir ɗin da nake ma youth kenan. In Allah yadda za a zo za a yi musu irin wa'innan program ɗin, za a gyara universities ɗin mu, za a gyara knowledge industries namu, za a gyara research centers ɗin mu, mutane su zo su biya kuɗi a yi research, ita kanta ƙasar ta samu wuri kuɗin shiga na hanyar research. Saboda me? Saboda mu mun san irin gudunmuwa da ku je ku diba Cape Town, South Africa, ku ga yadda universities nasu ke functioning. Saboda me? Saboda in the cutting edge society babu abin da yake tafiya daidai illa investing in education, much investment in education. Kuma mai girma shugaban kasa yana kan saiti, yana kan ɗaukar wannan approach din da kuma ɗaukar wannan damar ya kawo wannan policies din da za su guiding kasai.
Honorable, muna godiya kwarai da gaske. Kafin mu je mu ga wato hutun rabin lokaci, bari mu kalli abubuwa guda biyu a yau. Rahotanni da suke nuna cewar jaridar Daily Trust ta bayyana cewar kusan akalla akwai kamfanonuwa kusan 768 wanda suka durkushe, wanda haka ya jawo wato rasa ayyukan kusan mutum 18,000. Me za ka iya cewa?
Abin da zan ce a nan wurin, kun dai san a shekara 2 Asiwaju ba zai durƙusar da kamfani guda 700 ba. Ba wai ina kare shi bane ba, ba zai durƙusar da su ba. Ku bincika idan kuka je a statistic naku, ku je ku bincika, za ku ga abun
ya faro ne tun da
yana da root cause. To wannan root cause din o remote cause na wannan problem din ya samo asali ne ba wai daga yanzu ba, tun daga baya, tun tuntuni wannan matsalolin suka samo asali na cewa abubuwan ga yadda suke tafiya, kuma saboda taɓarɓarewa ilimi ne. Saboda idan ka gyara ilimi, ka gyara komai. Saboda likitoci su kansu, na gaya maka, product sai sun yi going through the university system. Kuma mu malamanmu, lecturers din, ya kamata a gode musu. Me yasa na ce maka haka? Me yasa idan suka gama, idan aka koya musu karatu a nan, suka tafi kasashen Turai suke zama best?
Saboda me? Saboda universities din mu equipment suke needing. To kuma Mr. President yana kai zai providing wannan equipment din, kuma ana kan wayannan abubuwan, muna kan wannan reform din. Kuma kullum yanzu na gaya maka akwai report din da ina tunanin bai ƙara samai bane ba, ko ya ƙara samai, muna sa ran ana aiki ne akan wannan reform din da za a zo a gyara wannan knowledge industries din. In aka gyara su, in Allah yadda, za ga wayannan kamfanonin da kansu sun dawo. Kuma saboda economy ɗinmu yadda yake ƙara settling, yana ƙara gyaruwa, za ku ga abin da zai biyo mana baya. Ga kuma security shi ma yana ana ta samun ci gaba saboda wayannan mutanen muna ta yin maganin su.
Honorable, daga maganganunka an san cewar kai ba mai magana ne da yawun shugaban kasa ba, domin abin da aka rubuta a jikin sunanka, amma ya nuna cewar kwata-kwata ka nuna cewar duk abin da gwamnati nan take kusan ka goyi bayan ta 100% kuma ka gamsu da yadda take, wato ka gamsu da kamun ludayinta. Haka ne ko?
Idan kuka ga kurakurai, ba Mr. President ya ba da approval a aikata kuskure ba.
Waye?
Idan kuka ga kuskure a wurin gudanar da gwamnati, Yes, a wurin gudanar da wani aiki, to ko kuma matsalolin da kuke gani ba shi bane wai assasa matsalai, condition ne, kuma ana kan gyaran wannan condition din, kuma in Allah da mutane za su ji daɗi.
wani aiki haka.
Sannan idan za ka yi abu dan Allah, ba sai an baka appointment ba ko an ce an zo an nuna ka an ce kai kana daga cikin masu ba shugaban kasa shawara ba. Kai kanka ai kowa yana da gudunmuwa da zai bada wanda ƙasar za ta tafi daidai.
Wajen gyaran ƙasa.
Yanzu ni zan so a ce mutane sun zo sun karɓi fawa saboda mutane talakawa suna jin jiki sakamakon matsalolin da aka yi laying musu by the first administration, sai mu yadda su zama blind, ba za su ga wasu ƙoƙarin da ake ta yi ba na magance waɗannan matsalolin da kuma effort ɗin da ake ƙoƙari wurin a ɗora ƙasar kan turba, wadda kuma gashi ana kai kuma ana yin abubuwan. Idan baka fito da su ba fili ka faɗi ma mutane, kuma kana da ilimin da zaka faɗi ma mutanen, kuma ka san meye matsalolin, ba za ka zo ka gaya ma mutane ba, to kai ma za a iya cewa Allah zai tambaye ka dan me, saboda me? Saboda yana daga cikin idan ka ga ɓanna, ko ka kauda ta da hannunka, ko da zuciyarka, ko da dukiyarka, ko da wani abu da Allah ya baka na dama. To tunda muna da damar da za mu yi magana, mu gaya mu wayan mu mutane da kai akan ƙoƙari da wannan gwamnati take a kai da kuma ɓannar da aka yi a baya, ba wai gwamnatin Muhammadu Buhari ba kaɗai, ɓannonin da aka yi a baya da yawa, wanda yanzu idan ma ka diba za ga Diezani ita ma yadda aka zo aka karɓi kuɗaɗe a hannunta. Ka diba ka ga wa'annan matsalolin duk da aka samu na wannan na lalata economy din, to ya samu asali ne tun daga baya da wannan ya zo sai ya dora, sai aka ci gaba, aka wa'inda suka haɗu da Diezani din duk suka yi ɓannai. Sai aka zo saboda me? Saboda wasu shawahu da mai suna benefiting a jikin shi Emefiele, sai suka zo sai suka haɗu da shi, sai suka ƙara gurgunta ƙasai. Abin da nake so ka gane kenan. To shi yasa muna son a yi wannan a mai girma shugaban ƙasa uzuri, a ci gaba da kuma yi mashi addu'a, kuma in Allah yadda za a ci gaba da ganin reforms din na shugaban ƙasa suna ƙara tafiya daidai. Da haka matasa su daina magana cewa kamar yanzu za ga magana da sarkin Kano ya a baya, Sunusi Lamido Sunusi, da yake magana akan cewa ya kamata a kawo wani policies da zai regulating mutane, especially waɗanda za su zo su je, mutum da kire ke riƙe mace ɗaya, kaga ya je ya ƙaro mata biyu ko uku, ka gane ko, ya ɗebi yara ya je kai su almajiranci. Duk wannan cin mutunci ne na addini, ba ko addinin musulunci ba ce ba. Ba inda musulunci ya ce a zo a yi wannan gangancin. To in kai ka haifi ɗa ya zama ɗan iska, ya zama lalatacce, ba wani kaimuwa ba, kanka kaimuwa, kuma ka cutar da addinin ka, kuma ka ɓata ma addinin ka suna, kuma ka cutar da mutane, kuma sai Allah ya saka ma 'ya'yan da kai zo kai ma wannan wulakancin. Dan haka mu abin da muke kira ire-iren duk nan abubuwan, muna so mu zo, muna so mu ga an zo su kansu an kawo reform akan irin wayannan abubuwan. Kaga kenan ba laifin mai girma shugaban kasa bane ba, akwai laifin mutanenmu. Mutum da kire ke ci da kanshi, sai kaga ya je ya karo aure, ɗaki ko falo babu, ciki ɗaya kawai zai zo ya je ɗebo mata, wannan ɗakin ta ɗaya, wannan ɗakin ta ɗaya, wannan ɗakin ta ɗaya, ba don ko saboda kawai mutanenmu yawanci wasu ba su da lissafi. Sai idan an tashi sai a zo a ringa maganganu Akan cewa gwamnati ta gaza yin kaza, ta gaza yin kaza. Ya kamata mu zama rational.
Na'am, to
mu gane cewa ga abubuwan da ya kamata mu yi da za mu yi da idan muka yi su, 'ya'yanmu ya za a yi, za mu iya ciyar da su. Idan muka ciyar da su, idan muka ɗauki abu, idan za mu iya ba su abinci, idan suka zo za mu iya musu sutura, za mu iya tufatar da su, za mu iya ba su ilimi. To idan har za mu iya ɗaukar wannan, to ya za mu ƙara provide, ya za mu ƙara equipping nasu with knowledge, irin waɗannan abubuwa, ka gane ko? To idan ka ba ɗanka ilimi, to amma ba zai yiwu ba ka haifi yara 11 ko 10, ka kwashe su, wani yaron shekarar shi 2, wani shekarar shi 3, wai ka ɗauke shi ka kai shi ka ce wai shi zai je ya yi bara ya ci abinci. Ai babu hankali a cikin wannan abin.
Na'am, to muna godiya da amsa wannan gata da kai. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun je da tattauna muke kasance tare da Honorable Murtala Hassan Muhammad Funtuwa, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai shirya da fashin baki akan al'amura ne da kullum. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku yana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A ƙarshen makon nan ne dai aka yi taron ƙungiyar kansiloli na Najeriya wanda suka haɗu a nan birnin tarayya Abuja, suka tattauna wasu mai batutuwa a taron nasu, wanda kuma suka kira taron manema, suka yi taron manema labarai. Shugaban nasu dai da wasu daga cikin membobin da suka halarci wannan taro, ga rahoton nan, cikakken rahoton, a dakace mu.
Sakamakon zaman da muka yi na shugabannin ƙungiyar ko kuma inuwa ta forum na kansilolin APC na Najeriya, mun zartar da cewa za mu gabatar da taron gangami na mutum 10,000 kansiloli daga zaɓaɓɓu zuwa daga masu ci zuwa tsofaffi, tun daga 1999 zuwa yanzu, wanda suke a ƙarƙashin inuwar APC ko wanda suke goyon bayan APC ko wanda suke daga cikin maja ta APC tun farko zuwa yanzu. Za mu tabbatar mun haɗa Abuja a guri wanda yake a buɗe ko kuma guri rufaffe Mai ɗaukar mutum 10,000 don mu gabatar da abubuwan nan kamar yadda in zayyana. Na farko, za mu fara haɗuwa ranar Juma'a 18 ga watan Julai domin mu taka da kafa mu je ofishin jam'iyyar APC mu gabatar da goyon bayan mu ga shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma mu ba shi goyon baya da mu tabbatar mai da cewa muna goyon bayansa kuma muna goyon ya ci gaba da shugabancin jam'iyyar nan har zuwa lokacin da Allah ya yi. Sannan kuma na biyu shine za mu haɗu a wannan waje da muka faɗa mu 10,000 rana ta biyu, ranar Asabar 19 ga wata, don mu dandazo mu amince mu sa hannu mu tabbatar cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi muka yarda da shi gaba ɗaya kansilolin Najeriya na APC, kuma muna goyon bayan ya ci gaba da mulki saboda alfanun da aka samu a mulkinsa. Sannan kuma na ƙarshe, muna ƙara sanar da al'ummar Najeriya cewa wannan ƙungiya za ta yi zaɓe, kuma a wannan zaɓen za mu ƙoƙari a yi rantsarwa a lokacin, kuma a yi hand over a take, kuma za mu buɗe sabon ofis ɗinmu da yake cikin Abuja domin ci gaba da ayyukan daga inda muka tsaya. Da ƙarshe muna addu'ar Allah ya ƙara nasarar jam'iyyarmu ta APC da nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ita kanta wannan inuwar ƙungiyarmu ta National Progressive Councillors Forum. Kanku da kuke bi kuna yi rahoto, kuna wayewa da al'ummar ƙasa kai, za ku shaida cewa an samu ci gaba, musamman wajen yadda ake gudanar da wato fuskantar harkokin tsaro. 'Yan Najeriya sun gamsu cewa ana yi. Bambancin shine ana yi ba an daina ba, ko kuma ana yi ko kuma ba a yi. Magana shine yadda ake tafiyar da tsarin. To gaskiya 'yan ƙasa sun gamsu da yadda ake takalin harkar tsaro, sannan kuma da ci gaba da aka samu na abubuwan more rayuwa, kama daga titina, gidaje da ake ƙoƙarin kowa a Najeriya sai ya mallaki gida kafin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gama wa'adinsa guda biyu. To shi sa muka so muke neman a ce ya ƙara komawa saboda ya ƙarasa wannan ayyuka da ya taso. Sakamakon zaman da muka yi na shugabannin ƙungiyar ko kuma inuwa ta forum na kansilolin APC na Najeriya, mun zartar da cewa za mu gabatar da taron gangami na mutum 10,000 kansiloli daga zaɓaɓɓu zuwa daga masu ci zuwa tsofaffi, tun daga 1999 zuwa yanzu, wanda suke a ƙarƙashin inuwar APC ko wanda suke goyon bayan APC ko wanda suke daga cikin maja ta APC tun farko zuwa yanzu. Za mu tabbatar mun haɗa Abuja a guri wanda yake a buɗe ko kuma guri rufaffe mai ɗaukar mutum 10,000 don mu gabatar da abubuwan nan kamar yadda in zayyana. Na farko, za mu fara haɗuwa ranar Juma'a 18 ga watan Julai domin mu taka da kafa mu je ofishin jam'iyyar APC mu gabatar da goyon baya mu ga shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma mu ba shi goyon baya da mu tabbatar mai da cewa muna goyon bayansa kuma muna goyon ya ci gaba da shugabancin jam'iyyar nan har zuwa lokacin da Allah ya yi. Sannan kuma na biyu shine za mu haɗu a wannan waje da muka faɗa mu 10,000 rana ta biyu, ranar Asabar 19 ga wata, don mu dandazo mu amince mu sa hannu mu tabbatar cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi muka yarda da shi gaba ɗaya kansilolin Najeriya na APC, kuma muna goyon bayan ya ci gaba da mulki saboda alfanun da aka samu a mulkinsa. Sannan kuma na ƙarshe, muna ƙara sanar da al'ummar Najeriya cewa wannan ƙungiya za ta yi zaɓe, kuma a wannan zaɓen za mu ƙoƙari a yi rantsarwa a lokacin, kuma a yi hand over a take, kuma za mu buɗe sabon ofis ɗinmu da yake cikin Abuja domin ci gaba da ayyukan daga inda muka tsaya. Da ƙarshe muna addu'ar Allah ya ƙara nasarar jam'iyyarmu ta APC da nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ita kanta wannan inuwar ƙungiyarmu ta National Progressive Councillors Forum.
Sunana Honorable Umar Abba Yusuf, ni ne chairman Northwest na Progressive Councillors Forum.
Yau ga shi kun kira taron manema labarai, menene makasudin wannan taro?
Wannan taro an kira shi ne saboda tattaunawa tsakanin mu shugabannin wannan forum na Progressive Councillors Forum na shekara-shekara da muke yi, da kuma mu jaddada goyon bayanmu ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, sannan kuma da bayanai wanda za mu yi nan gaba na nuna goyon baya ga shugaban ƙasa shi Bola Ahmad Tinubu, shugabanmu mai adalci.
Menene ra'ayinka kan shekara 2 da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, lura da yadda ya karya kumallo da cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu, wanda haka ya dawo 'yan Najeriya wani hali da suka shiga? Menene ra'ayinka?
Ka kasan yanayi idan ya zo bayan da ake kaman ciwo ne. Idan aka samu ciwo, in aka zo yin aiki akan ciwon da za a warkar da shi, dole kuwa sai ya yi kuka. So yanayin yadda ya fuskanci yadda tattalin arzikin ƙasar Najeriya take, ta wannan dama da ya samu, yana ganin ta nan ne hanyar da za a iya dawo da ƙasar ta shiga ta saitu, a hau tudun mun tsira.
A ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
'Yan Najeriya muna ƙara ba su shawara akan shi Bola Ahmed Tinubu da kamun ludayin shi a harkar mulki. Shekara 2 yayi, amma ana tunanin kaman ya shekara 4 saboda irin abubuwan da ya yi wa mutane na maganan tallafi. A yanzu haka a mazaɓata ko a ƙaramar hukumata, mutane na nan suna ta amfana da kuɗi naira 70,000 70,000 na tallafi na rage raɗaɗin.
Sunana Honorable Hawa Abdullahi, Councillor representing Zaria Local Government, Unguwan Juma Ward, as a majority leader, also treasurer, National Progressive Councillors Forum.
A ƙungiyar cigaban kansiloli na Najeriya, a yau kun gudanar da taron manema labarai. Shin ita wannan ƙungiya ta ku, menene ayyukan ta da kuke?
So gaskiya, for long, almost 3 years ago, mun yi abubuwa da dama wanda a lokacin da ake neman zaɓe mun yi iyakan ƙoƙarinmu a grassroots, kuma an ba mu wasu positions wanda mun riga mun riƙe kuma mun yi aiki da su. Kamar ni nan, an ba ni position na chairman na ward champion a council. So mun yi iyakan ƙoƙari kuma mun fitar da abin da ake nema, don mun nemi ƙuri'a kuma mun je mun yi enlightening ɗin jama'a akan gwamnatin nan masu kyau ne, kuma a yi su, kuma an yi, kuma an gani, kuma mun samu nasara.
Wannan gwamnati da kuka tallata a baya, shekara 2 kenan a cikin cikar, wato a wa'adin su na shekara 2, zango na farko. Gashi kuma kuna ta kira da cewa a zaɓe su a shekarar 2024 na ganin mara shi shugaban ƙasa. Menene ya ja hankali ko kai wannan za ku yi wannan ƙasa ba?
To, shi shugaba namu Tinubu muna ganin uba ne ko mai tausayi wanda yana iyakan ƙoƙarin shi, especially akan tsaro, sannan kuma akan condition da ake ciki a ƙasar nan. Yana iyakan ƙoƙarin shi, especially student da sauran makarantu da health, yana iyakan ƙoƙari a kai.
Za a iya cewa mata da ƙananan yara su
Ana mora gaskiya, saboda akwai magunguna ana kawowa ne, a idona ana kawowa, kuma yana iyakan ƙoƙari ana yin gyare-gyare, gwamnati na state da sauransu duk ana yi.
Wani albishir kuke wa mata, kasancewar kuri'u yana wajen ku mata?
Albishir guda ɗaya ne: mu nemi wanda zai mana aiki ko mu nemi mai kishin mu, kuma ana iyakan ƙoƙari. So su yi iyakan ƙoƙarin su a bada ƙuri'a a zaɓi na gari.
Sunana Honorable Muhammad Abacha, ni mutumin Magumeri Local Government ne a mazaɓan Gajiganna 2.
Daga jihar?
Daga jihar Borno State.
A gashi kun kira taron manema labarai a nan birnin tarayya Abuja, menene za ka yi cewa kan wannan taron manema labarai?
Mun zo a madadin taron kansilolin Najeriya gaba ɗaya wanda suke ƙarƙashin jam'iyyar APC, domin ita ce uwa gare mu wanda muke ƙarƙashinta. Mun zo mu nuna goyon bayanmu ga jam'iyyarmu da shugabanmu, babanmu, shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, wanda muka ga kamun ludayinsa da yadda ya riƙe jam'iyya, wanda ya sa sauran mutane gaba ɗaya don iya mulkinsa ya sa suke dawowa wannan jam'iyyar yanzu.
Amma baka ganin cewa akwai ƙorafe-ƙorafe a kan shi shugaban naku da jam'iyyar APC?
Eh, idan ka zama shugaba, babu lalle yadda za a yi a ce al'umma ne gaba ɗaya za su soka. Duk lokacin da ka zama, Allah ya zama da kai shugaba, ba kai saka ce duka gida za ka tattara ko 'ya'yan da ka haifa ne, dole wani zai fi wani a wajenka.
Idan ka dubi jam'iyyar taku ta APC, mutane suna ta jefa ayar tambaya, musamman ganin yadda ita wato gwamnatin naku ta cika shekara 2 akan mulki daga wato faɗin matakin tarayya. Da ka da jihohi, ya kake kallon kamun da ita jam'iyyar APC?
Kamun ludayin jam'iyyar APC, idan ka kawo ta gare ni, ni mutumin jihar Borno ne. Jam'iyyar APC ta yi rawan zo mu gani a Borno, domin ita ce kaɗai jam'iyyar da take can ta mai da garin ta zama gari. Duk insecurity da yake cikin garin ya gyara garin, ya kula da al'umma, ya tattara zaman garin. Saboda haka ina alfahari da zama ɗan jam'iyyar APC. Har yanzu ina roƙon al'umma su sake mai da jam'iyyar APC ta sake dawowa mulki kan karaga.
Wani ƙarfin gwiwa kake da shi cewa 'yan Najeriya su ƙara zaɓe ta wannan jam'iyya shekarar 2027, lura da irin halin da ake ciki a yau?
Halin da ake ciki, duk lokacin da aka ce ka zo halin da ake ciki, jam'iyyar ta zo ta sami wannan halin, an riga an rugutsa ƙasan, ta dawo tana kan gyara ne. In Allah ya yarda kuma ta riga ta ɗauki hanyar gyaran wannan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa bayan wato a kallon shiri na musamman da muka yi dangane da jin wato a ra'ayin wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro na ƙungiyar kansiloli na Najeriya da suka kira taron manema labarai da kuma gabatar da babban taron su da nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma shirin zai ɗaura. Honorable, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
To alhamdulillahi, idan aka ji kana ta yabon ita wannan gwamnati din, wasu za su ɗauka cewar wani ne ya ɗauki nauyinka, ko kuma ita gwamnatin tarayya ko kuma fadar shugaban ƙasa ta turo ka domin ka wato ka tallata ta a gaba a idon al'umma. Yaya abun yake, ko kuma kai ma kana yi ne domin neman wani gurbi a gwamnati, saboda ganin cewar kuna ɗaya daga cikin wanda kuka sha wahala ma ita jam'iyyar APC nan, kuka tallata ta, aka kafa jam'iyya, amma har yanzu babu wani abun da aka baku? Ba ka ganin kana tuni ne?
Ba tuni nake ba. Mu mun san idan ba mu fito ba mun faɗi wa mutane gaskiya, abubuwan da aka yi a waccan gwamnatin, Barnar da aka yi, to za a ringa kallon da mu aka yi ta.
Barnar da aka yi.
Shi yasa dole mu bayyana ma jama'a cewa ga alaƙar da take tsakanin waccan gwamnatin da wannan. Wannan gwamnatin akwai shugabanci a kanta. Waccan gwamnatin, yadda ka san babu shugabanci haka aka gudanar da ita. Amma wannan mu mun san akwai shugabanci saboda akwai tsawatawa. In mutum ya yi ba daidai ba, za a tsawata mashi. Saboda me? Saboda idan ka lura za ka ga cewa duk abubuwan da ake gudanarwa a wannan gwamnatin, baka isa ka zo ka yi mana irin abubuwan da aka ringa yi a baya ba na maganar corruption. Mutum ya zo ya ɓata tsarin da muka ɗauko na cewa ga abu, ga agendas namu.
Ita wannan gwamnati tana yaƙi da corruption ne?
Tana yaƙi da duk wani abu da kada ka manta, Hadiza Bala Usman ta yi serving a waccan gwamnatin.
Na kuma tana yi a wannan gwamnati.
Babu laifin da ta yi, ba kuɗin mutane ta sata ba, ba wani ta cuta ba. Abun laihin da ta yi aka cire ta saboda kawai daga presidency an tura ta yi abu ta ƙi.
Na irin a turo mutane a ce lallai sai ta yi abin da ba daidai ba, ta ƙi. Shi yasa suka haɗu, suka plotting nata, suka bata matsala, tunda suke da gwamnati, suka yi rufa-rufa, suka cire ta, kuma suka yi abin da yake sarransu.
Na'am. To, a gurguje, muna da minti 10 da ya rage mana. A daidai wannan lokaci, idan ka kalli arewacin Najeriya da kudancin ƙasar nan, akwai bambanci da yawa da aka yi mana nisa dangane da gamu Allah ya albarkace mu da manya-manyan 'yan siyasa, amma ci gabanmu ya kusan sun kusa, wato sun mana nisa a wasu ɓangare. Ina gizo ke saka?
A ɓangaren mu, abin da ya kamata duk shugaban da ya zo, mu aikin da ya kamata a ce mu mun yi, a kawo, a nemi ya zo kamar irin universities ɗin nan. Za ka ga mu yankin mu muna da ƙarancin university. Ko mai girma shugaban kasa ya ba da university a jihar Katsina. Shi kuma mai girma Dikko Radda ya ɗauke ta ya kawo ta Funtuwa. Dama abin da muke ta buƙata kenan, ciwon kanmu kenan a jihar a yankin Karaduwa zone. Da ya ba da ta ko muna cikin godiya, muna ma Mr. President godiya, muna ma shi mai girma Dikko Radda godiya, gaba ɗayansa muna godiya akan abin da suka yi mana na halacci. Don haka tunda an kawo wannan universities ɗin, yara matasa su share jikinsu, iyayensu su shiri wurin, wasu za su samu aikin yi a yankin, wasu kuma waɗanda suka yi karatu kenan za su samu aikin yi, waɗanda yaranmu da suke tasowa akwai makaranta a kusa-kusa, su shiga makarantun nan saboda su samu ilimi. Sannan bayan wannan kuma kaga gwamnati kenan ta yi abin da yake nata. Sannan ba gwamnati za ta zo ta ce ka yi aure idan kana da ƙarhin da za ka yi aure, ka auri mata biyu. Cewa aka idan ba ka da ƙarhi, addini mu abin da ya ce mana kenan, kar ka yi auren, ka yi azumi. Amma wani bai iya riƙe mace biyu, sai ka gan shi da mata huɗu. Wannan menene? Tozarta addini ne, ba kuma addini ba ne ba. Su ba irin wannan rayuwa suke ba can. Sai ka ga mutum ya zo yana bara wai dan shi ya haihu, wai a sai mai rago. Duk irin wa'annan abubuwan su ne abubuwan da mutanen mu ke wulaƙanta kawunan su. Ba kuma haka aka ce ai rayuwa ba, ba haka ya kamata mu yi rayuwa ba. Ya kamata a ce mu ma mu taimaki gwamnati. Ta ya za mu taimaki gwamnati? Yanzu misali, kai regulating desire naka, yadda za ka zo ka gane cewa kai you are a rational being, cewa mace ɗaya za ka iya riƙewa. Na riƙe mace ɗaya. To idan ka riƙe mace ɗaya, kai providing, ka ba ta abinci, ka tufatar da ita, ka ba ta wurin zama, ka tabbatar da cewa responsibility ɗin da Allah ya ɗora ma namiji, ka yi discharging wannan responsibility ɗin akan matarka. Ba wai ka auri mace ba ka batta sai ta ɗora ma yara talla tukunna a kawo abin da za a ci a cikin gidan. Ba haka aka ce a yi tsari ba, ba haka Allah ya ce ba. Sannan wani yana fama da wannan matsalai, zai je ya ƙaro aure na mata ta biyu ko ta uku, wai ringa cewa manzon Allah ya ce ayi kaza, bayan ba haka addinin ya ce ayi ba. Magana ce ta ƙarya. Ka san ana creating hadisai na ƙarya a ce manzon Allah ya ce. Ba da za a yi manzon Allah ya zo cewa aka yi ayat ta Qur'ani cewa yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku yi aure na daga mataye, mathna, ku auri biyu, wasu lasa, ko ku auri uku, waruba, ko ku auri huɗu. Wa in khiftum alla ta'dilu, sai aka ce idan har ba za ku iya adalci ba. Me adalci? Na ka ba su abinci, ka tufatar da su, kai wannan abin da na faɗi maka. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. In har ba za ka iya adalci ba, to ka auri mace ɗaya. Ku zauna da ɗaya. In kuma baka iya, baka da ƙarfin yin auren, ka ci gaba da yin azumi, ka yi haƙuri. Haka Allah ya ce. Amma ba zai yiwu ba mutanenmu su kasa gane, su kasa bambance hagu da dama, kuma su zo su ringa alakanta da wa'annan abubuwan da gwamnati. To wannan abun ba gwamnati ba cewa za ta yi mana, mu ne ya kamata mutane su ilmanta, su gane cewa abinda ake yi na kaza ba daidai ba ne ba, kuma ga yadda za a gyara. Ta ya za a yi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi alfahari da ɗaɗan iska ba? Ba zai yiwu ba ka auri ɗa, ka haihi yara,
ka gagara ka ba su tarbiyya.
Ka ajiye su duniya su ta ba su tarbiyya, kuma ka ce wai manzon Allah zai alfahari da wayannan yaran, ba zai yiwu ba. To abin da ya kamata mutane su gane kenan shine ya kamata Responsibility din mutane kenan akan responsibility din gwamnati kenan akan mutane, a responsibility din mutane kenan akan gwamnati, wanda irin wa'innan matsalolin ba gwamnati ita za ta zo ta dictating maka ba, ta ce ka auri ka je ka yi kaza.
Akan
Kai ka zama rational da kanka. To ta za a samu inna abubuwan? Mutane su samu ilimi. Shi yasa ne ta emphasizing akan ilimi, ko Allah Subhanahu wata'ala ya fifita ilimi, kuma duk abin da Allah Ta'ala ya fifita ya kamata a ce a sa shi a gaba ya fi komai, shine za a ga daidai. Kamar Qur'ani da ya ce wa allama Adama asma'a kullaha Summa aradahum ala al mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard.
Asma'ul husna.
So wa'annan ayoyin da ake magana akan magana yadda dan adam Allah ya fifita dan adam fiye da kowace halitta, ba don komai ba saboda ilimi. Ilimin nan har ilimin zamani, saboda an fitar da shi ne daga cikin littattafan Allah. Ya kamata a gane cewa wa'annan ilimomin da ake magana, kamar yanzu magana da na maka a cikin Bible a baya, duka sun ƙunshi, tunda littattafan Allah ne, sun ƙunshi wa'annan maganganun da ake yi na knowledge, a saka ilimi a gaba. Kuma kamar yadda na faɗi maka, Mr. President yana kai wurin gyara wannan abin, kuma Malam Nuhu Ribadu yana ba shi shawara akan wa'annan abubuwan, dan mun san abubuwan da suke tafiya na maganar wa'annan part of challenges na insecurity din. Duk wa'annan suna daga cikin matsalolin. Kuma kun san ba wannan gwamnatin ta dasa wannan bala'in ba, kun sani matsaloli ne, ba kuma gwamnatin baya ita ta dasa shi ba gaba ɗaya, ya samu asali ne, amma gwamnatin baya ita ta ƙara assasa matsalolin suka kawo yanzu. Don haka abinda muke ba da shawara, mutane su ci gaba da mana addu'a, kuma su ci gaba da ma gwamnati addu'a. In Allah ya yarda za su ga daidai. Saboda me? Saboda wannan gwamnatin za ku ga tana tafiya ne da tsari na ilimi, kuma tana ba ilimi muhimmanci. Za ku ga tunda har da aka zo har yanzu ba a tafi strike ba, tunda wannan gwamnatin aka kafa ta.
To a Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da kai a daidai wannan lokaci. Za mu dasa aya sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu, idan muna cikin masu rai da ƙoshin lafiya. Masu kallon mu, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa na garin birnin tarayya Abuja, muna bayyana muku wato farin cikin mu a daidai lokaci, kuma muna taya ku wato murnar a in Allah ya kai mu nan da 'yan kwanaki za a yi bikin sallah. Muna fata a yi sallah lafiya. Allah ba mu ikon wato yin ayyuka na alkhairi a cikin wannan kwanaki da suka rage. Majitan mu Allah sa su yi haji karɓaɓɓiya. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Murtala Muhammad Hassan Funtuwa, matashin dan siyasa masana kan tattalin arziki kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai mu lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da shirin ya zo muku, nake mana fatan mu tara da ku cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.